Shine daman da Bayahude ya zo ya jefa wa manzo Allah ya yi rashin ladabi. Idan kai annabi ne, ka gwada mun abin ban mamaki da wannan dama. Shine manzo Allah ya ɗaga daman ya karkaɗe shi, ya jijjiga shi saboda jefar da shi ɗin da aka yi. Kasan annabi da tausayi, annabi ya damu dan me aka jefar da damu haka. Ina tsaye yana ta rashin ladabi, yana ta maganganu, amma manzo Allah ko kallonsa ko sauraronsa bai yi ba. Tunda ya ce in dai kai annabi ne ka gwada min abin ban mamaki, ga damo nan, gwada min abin mamaki da shi. Manzo Allah bai ko kula shi ba, sai ya dafa kan daman ya ce sannu damo, wane ne ni kai damo? Ya zabbu man ana? Sai damo ya ce anta rasulu rabbil alamina, qad faza man saddaqaka wa khaba wa khasira man kazzabaka ya rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Baba Yahude sai baya baya ba, ya ji abin da bai taɓa ji ba. Shine a nan sai bai Yahudan ya ɗan tsuguna ƙasa, sai ya ce ya Rasulullahi, haka kake? To na yadda kai annabin Allah ne. Sai ya karɓi addinin musulunci a nan. Sai ya wa manzo Allah bayani, ya ce da banu wane banu wane na Yahudawa a Madina su ne suka haɗa kwamiti aka turo ni in zama delegate in zo in yi rashin mutunci gare ka. Idan ka ɗauki mataki to kai ba annabin Allah ba ne, amma wauta ka haƙura to kai annabin Allah ne, don a Taura da Injila haka siffa ka take, ba ka martani, ba a ma sharri kai sharri. Saboda haka dama in ta tabbata kai kai ne annabin ƙarshen zamani, to za mu zo da dangi da duk 'yan uwa, za a zo a miƙa wuya a shiga addininka. Saboda haka ya Rasulullahi, zan je in isar da abin da na gani, kuma za a shigo yanzu nan duka za mu zo a shiga addini. Manzo Allah ya farin ciki, ya marhaban da shi, ya tashi ya ɗau damansa ya juya zai tafi, kawai sai ya dawo yadda daman nan ya kwanta gaban manzo Allah. Ya Rasulullahi, ka bar ni ne maka sujjada, kai ka cancanci a yi ma sujjada saboda ka san kafirci zai samu ya ga girma. Sai ce annabi, sai ce a'a, sujada sai Allah, ba a yi wa kowa sujada sai Allah mahalicci wanda kai imani da shi. Manzo Allah ce da zan zama ina umartar wani ya yi sujada ga wani, da na umarci mace ta sujada ga mijinta saboda tsananin girman haƙƙinsa a kanta. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha. Sujada sai Allah. Da ƙyar dai da Yahudan nan ya tashi ya tafi da yamma, danginsa da mutanen da suka je suka zauna ana jiran ya dawo, da ya musu bayani gaba ɗaya suka yi yuya suka to wajen manzon Allah, suka yi ta shigowa har wajen magarba suna shigowa suna ta karɓar addinin Allah. Na ƙara annabi daraja.